Ya murza idonsa ya kuma buɗewa. Nabila ce. Da sauri ya anshi hannunsa daga na mominsa ya fara faɗin, "Nabila!" Cikin wata irin murya mai sanyi tare da nufo wajensu da suke da saurin sa. Sai dai da yake jikin babu ƙwari, tuni ya zube a ƙasa. Da gudu maminsa ta fasa ƙara ta yo kansa tana faɗin, "Shi yasa na ce maka kar mu fito, amma kada mu sai mun fito, ka ga gare." Anwar da sauri ya taso don ya taimaka mata su ɗaga shi. Nabila kuwa da yake ba ta cikin nutsuwa kwata-kwata bata ko kallo wajen ba. Tunanin da ɗaya ummanta, don hankalinta kwata-kwata yana wajen umman nata. Da taimakon Anwar suka ɗaga Junaid wanda kansa har ya fashe sai jini ne yake zuba. Aka saka koma da shi ɗakin nasa ba tare da ya san suna yi ba. Sakamakon suman da ya yi tun da ya bugu sosai. Godiya sosai mamin Junaid ta yi wa Anwar. Likitoci su suka rufu a kan Junaid ɗin don tsaida jinin da yake zuba. Shi kuwa Anwar tuni ya fice saboda gudun kar Nabila ta yi wani wajen. Jalila ita da mijinta sun kawo wasu Anwar abinci asibiti, sai dai ba wanda ya ci. Nabila ko sallah ta kasa tashi ta je ta yi, daga Anwar ya matsa akan ta je sai dai ta saka masa kuka. Aka yi haƙura ya ƙyale ta yana addu'ar samun nasara shi ma. Sai wajajen ƙarfe 6 na yamma sannan aka fito da Umma suka kai ta ɗakin hutu. Nan ma sun hana kowa shiga saboda ba sa son hayaniya. Daga ƙarshe ma suka ce masa sai 2n dare za ta farfaɗo, don haka za su iya tafiya gida. Nabila ta ce babu inda za ta je, ta bar ummanta a nan za ta kwana, ko da ba za ta shiga cikin ɗakin ba. Dole haka Anwar ya haƙura shi ma ce zai kwana a nan ɗin. Kabir da Jalila suka yi musu sallama suka tafi. Tun da Junaid ya farko yake kiran sunan Nabila, lokacin daɗin sai yana tsaye a kansa shi da Momi. Duban ta daɗi ya cike da mamakin jin Junaid yana magana yanzu. Gashi tunaninsa ma ya dawo tun da yana kiran sunan Nabila. Da sauri daɗin nasa ya ƙaraso kusa da shi ya ce, "My son, ka kwantar da hankalinka, ka san nan ba a Najeriya muke ba. Amma na yi maka alƙawarin muna komawa zan nemo maka ita duk inda take." Junaid ya dubi daɗin nasa ya ce, "Daɗi, na ga Nabila da idanu na ɗazu ni da Momi. Don Allah ku je ku kira min ita, ku ce mata ina son ta. Ba zan taɓa rayuwa babu ita ba. Ta yi haƙuri da abin da Momi suka yi mata, kar saboda hakan ta ce ba za ta karɓi soyayya ta ba." Wani kallo daɗi ya bi Momin da shi wanda ya saka mata alamar tambaya. Da sauri ta fara inda inda kafin ta ce, "Ni fa wallahi ban ga wata Nabila ba. Kawai dai ya ce min dole sai ya fita ya ga waje. Na yi da shi ya haƙura ya ƙi. Muna fita ni da shi na fara bashi labarai, daga haka kawai na ga ya faɗi. Amma ni dai ban ga wata Nabila ba." James ya yi sauri ya miƙe daga kwancen da yake yana faɗin, "Zo mu je wajen da na ganta in nuna maka ita daɗi, wallahi na ganta." Da sauri daɗi ya ƙarasa na riƙe sai na faɗin, "Kwantar da hankalinka, ba sai ka nuna min ba, zan fita da kaina na nemi maka ita. Kwanta abinka ka daina tasowa haka." A hankali daɗi ya lallaɓa Junaid tare da gaya masa maganganu masu daɗi har ya samu bacci ya gaba da shi. Duban momin Junaid ɗin ya yi sannan ya ce, "Ke da wa kuka je gidan su yarinyar kuka yi musu rashin kyautawa?" Sun koyi da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Kai haƙuri, ni da Hajiya Dubai ce. Kuma a lokacin raina ne ya mugun ɓaci game da rashin jin magana ta da Junaid ya daina yi." Shiru daɗin ya yi ba tare da ya ce komai ba. Nabila tana zaune kan wata kujera, idanunta duk sun kankance, kana ganin ta ka san bacci take ji sosai a idonta. Anwar yana zaune nesa da ita yana danna wata kwamfuta ɗinsa yana satar kallon Nabila wata ta fara gyangyaɗi. Ƙyale ta sai ta yi nisa da bacci sannan ya taso ya zo ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakin da aka ba wa Umma. Yana zuwa ya kwantar da ita akan wani lafiyayyen gado na masu jinya. Bargo ya janyo ya rufe ta tare da kafe ta da ido na wani lokaci sannan ya taso ya fito. Komawa ya ci gaba da aikinsa yana yi yana duba agogo don duba lokacin tashin Umma. Ƙarfe 2 ya tashi ya nufi ɗakin da Umman take. Yana tura ƙofa ko ya ji tana faɗin, "Nabila, Nabila, kuna ina ne ke da Anwar?" Da sauri Anwar ya ce, "Gani Umma." "Sannu, ya jikin naki kike jin sa?" Da sauri ya riƙe mata hannu ya ce, ta ce, "Ba na jin komai a jikina, sai dai ido ne nake jin jijiyarsa suna wani iri." Anwar ya ce, Ki kwantar da hankalinki Umma, za ta daina ita ma. Allah ya sa an yi aikin a sa'a. Cikin sanyin murya ta ce, "Amin, ina ƙanwar taka take?" Murmushi ya sannan ya ce, "Ta yi bacci da kyar Umma, don kwata-kwata ta kasa cin abinci, ta kasa komai sai kuka. Yanzu ma bacci ɓarawo ne ya gaba da ita, shi yasa. Amma da na san tana tashi za ta taho wajen ki." Murmushi Umma ta yi don duk fuskar ta a rufe da bandeji yake, iya bakinta ne a buɗe. Nan Anwar ya kira dakto ɗin ya yi masa bayani akan tashin nata. Ba su ɗauki lokaci ba sai ga likitocin sun shigo ɗakin. Bayan sun duba ta suka saka aka kawo mata lemo don sun ci abin da za ta ci ya zama ba wanda za ta zauna ba ne har zuwa gobe da safe. Gari na wayewa Nabila ta tashi da sauri ta ga gari ya yi haske. A zabure ta miƙe daga kan gadon da ta ganta a kai, mamaki ta shiga yi ta ta zo nan alhali ita a reception ta kwanta. Saukowa ta ta shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin ta ɗaura alwala ta fito. Sallah ta maza ta yi tare da fitowa daga cikin ɗakin. Kawai suka ci da wata nasin da ta tambaye ta ina ne ɗakin da aka kai ummanta. Nuna mata ta yi, Nabila ta nufi ɗakin. Tana tura ƙofar ta hango Anwar da Umma yana ba ta lemu suna hira abin su. Wani sanyi ta ji a ranta tare da furta, "Alhamdulillah." Sannan ta ƙarasa ciki tana faɗin, "Umma na, ina murnan yadda na shigo na same ki haka. Ko iya haka. Na san an samu nasara a cikin aikin da aka yi." Anwar ya dube ta yana murmushi ya ce, "Ke da kika yi baccin ki kika manta da umman tamu. Ai Umma ta fushi, don haka ki koma ki ci gaba da baccin ki." Tura baki Nabila ta yi sannan ta ce, "Ai zama nan ina jiran fitowa ta kawai ɓarawo ya sace ni. Amma duk baccin ba mai daɗi ba ne saboda tunanin umma na." Zama ta yi a kusa da umman ta riƙe hannunta ta ce, "Umma na, yaya kike jin jikin naki?" Umma ta ce, "Ba na jin komai Nabila, lafiya lau nake jin ko ina na jikina." Nabila ta yi murmushin jin daɗi sannan ta ce, "Alhamdulillah, haka ake so." Umma ta ce, "Ki samu abinci ki ci yanzu tun da kin ga jikina da sauƙi. Dan yayanki ya ce tun jiya babu abin da kika ci." Nabila ta dubi Anwar suna haɗa ido ya mata gwalo. Tura baki ta sannan ta ce, "Umma, na ci abinci fa, kawai so yake ya haɗa mu. Kin ga yana mun gwalon ma." Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Ai kun fi kusa ke da shi kam." Tun da gari ya waye Junaid ya damu dadinsa sai sun fita waje ko zai ƙara ganin Nabila. Ganin ya damu da son fitar daɗin nasa ya sa shi a gaba suka fito daga cikin ɗakin. Lokacin da suka fito har suka zagaye cikin asibitin ko mai kama da Nabila bai gani ba. Jiya suka yi don koma cikin ɗakin digan Junaid a ɓace. Daidai lokacin Anwar ya fito daga cikin ɗakin da Umma take shi ma. Yana ganin Junaid ya gane sa shine wanda ya faɗi jiya. Da sauri ya ce, "Barka da safiya abokina, ya ƙarfin jikin naka?" Duban sa Junaid ya sanna ya murmushi ya ce, "Jikina da sauƙi amma ban shaida ka ba." Anwar ya matso wajen da suke sannan ya ce, "Ni ma jiya na fara ganin ka kuma aka shaida min cewa baka da lafiya." Duk wannan magana da suke yi daɗin Junaid yana tsaye ƙyam yana kallon Anwar. Cikin ransa yake faɗin, tabbas duk inda jini yake sai ka san shi. Ya san ko ba a faɗa masa ba, Anwar jininsa ne. Sai dai ta ya zai san hakan? Duk mai hankali ya dubi fuska Anwar ya kalli Junaid da kuma shi kansa, to tabbas ya san jini ɗaya ne. Take ya ji ƙaunar Anwar ta shige sa. Tabbas sai ya bi diddigi yaron don sanin ɗan waye. Anwar ya dubi Daɗi cike da girmamawa ya gaida shi. Amsa Daɗin ya yi cike da fara'a yana cewa, "Mun gode sosai da kulawa. Waye naka ba lafiya a nan ɗin?" Anwar ya ce, "Umma ta muka kawo ta aka yi mata aikin ido." Daɗi ya ce, "Ayya, insha Allah za mu shigo zuwa anjima mu duba ta." Anwar ya ji daɗi sosai. Haka ya musu godiya suka wuce. Hajiya Sara tana hannun 'yan sanda sai baƙar wuya take sha, har yanzu ba su gama bincike akan wanda ya kashe Hajiyar Dubai ba. Gashi Bahijja ta saki kuɗi 'yan sanda sai cin uwar Hajiya Sara suke. Tuni Hajiya Sara ta fara fita hayyacinta tamkar wata zautacciya. Kullum cikin kuka take tana faɗa musu ba ita ta kashe ta ba. Ko sauraron ta ba sa yi saboda sun ga tamkar ba ta da galihu.
Nabila tana tare da Umma, Dakto ya shigo shi da Anwar. Duban Umma Dakto ya yi, sannan ya ce, yanzu za su cire mata bandejin da ke fuskanta. Duban Anwar ya yi masa alama da ya fito da Nabila daga ɗakin. Anwar ya miƙe tare da cewa, Nabila, zo mu je waje, za su duba ta. Da ta so ta yi masa gadama, amma ganin Anwar fuskar sa ba wasa ya sa ta miƙe suka fita. Suna fitowa Anwar ya dube ta ya ce, ki koma can ɗakin, ba na son ki zauna a nan saboda masu wucewa. Bata musa masa ba, ta nufi ɗakin da ya ce mata. Juyaye ya koma ɗakin da Umman take ciki. Ita ma ta shige ɗakin da ya ce ta je. Tana shiga ɗakin Momin Jina tana fitowa daga nasu ɗakin. Sai dai ba wacce ta ga wata a cikin su. Sun cire wa Umma bandejin fuskanta, suka ɗauko mata madubi suka saka mata a gaba. Sai suka cire mata suka ce ta buɗe idanuwanta. Tana buɗe ta ƙurawa madubi ido tana kallon sa. Anwar ya ce, Umma na, yanzu kina ganin kowa da kowa? Dubansa ta yi sannan ta yi murmushi ta ce, dama haka fuskar ɗana take mai kyau da shi. Masha Allah. Ta kafe shi da ido cikin ranta tana faɗin, Allah mai iko, wannan yaron babu inda ya baro babanta wanda ya haife ta. Tabbas Allah da iko yake. Tambayar likita ya yi mata da turanci akan tana ganin komai kuma ya take jin idon nata. Anwar zai ba shi amsa kenan ji Umman Nabila ta ba shi amsa tamkar ya tambaye ta. Sannan ta dubi Anwar ta ce, ina Nabila take? Anwar da ya cika da mamakin jin Umma ta yi magana da turanci tamkar wacce dama take baturiya. Da sauri ya ba ta amsa da cewa, bari na kira miki ita yanzu. Da murna sai ya fita kiran Nabila. Yana shiga ɗaki ya samu Nabila tsaye sai kai kawo take yi. Tana jin ya shigo ta jiyo da sauri, tana ganin ta taho a ruɗe tana faɗin, me ya sami Umma na yin Anwar? Riƙe mata hannu kawai ya suka fito daga ɗakin. Daidai lokacin Junaid suka kuma fitowa shi da dadinsa da maminsa don zuwa duba Umma Anwar. Kwata-kwata su Anwar ba su kula da su Junaid ba, suna saurin shiga cikin ɗakin. Junaid tuni ya tozali da Nabilarsa, tuni shi ma ya bi ta da sauri. Tuni sun shige ɗakin da Umman take. Shi ma shiga ya yi da saurinsa, Daddy da maminsa su ma tuni suka rufa masa baya don son ganin wa ya gani ya tafi da sauri haka. Nabila na shiga ta ga Umman ta zaune idanunta tas a kanta. Da gudu Nabila ta tafi jikinta tana faɗin, Umma na, yanzu haka kina gani na tamkar yadda nake ganin ki. Rungume ta Umman ta ce, ina ganin ki Nabila ta, kina sanye da blue ɗin doguwar riga. Kukan daɗi Nabila ta saka tana rungume da Umman tata. Anwar shi ma ji yayi yana hawaye saboda tausayin su. Ji suka yi an tura ƙofar da ƙarfi ana kiran sunan Nabila. Dukkan su suka je don ganin waye wannan ɗin. Nabila ta ɗora idanunta akan Junaid. Ji ta ƙirjinta ya buga. Junaid ya ƙaraso cikin ɗakin yana faɗin, Nabila, dama baki mutu ba, su mami suka ce kin mutu. Ina kika shiga ba tare da na ganki ba Nabila? Nabila, sanadin rashin ki shine ya kawo ni har gadon asibiti. Amma yau na ji na samu lafiya. Ina umma ta Nabila? Nabila tun da Junaid ya fara magana take kallon sa, hawaye na zubowa a idonta. Ta kasa magana, kawai kallonsa take har ya ƙaraso kusa da ita. Sai kuma a sannan ne ya ga Umman wacce ita ma shi ɗin take kallo. Tuni ya nufi Umma yana faɗin, Umma, Umma, Junaid ne ɗanki wanda kike ji da ni Umma. A daidai lokacin mahaifin Junaid ya shigo shi da mami. Cikin ɗakin yana ɗora ido akan Umman Nabila ya furta, Bilkisu, dama kina raye baki mutu ba. Tuni Umman Nabila ta sauko daga kan gadon da take tana faɗin, Yaya Mahmud, dama zan sake ganin ku a duniya. Da saurin daɗin Junaid ya ƙaraso kusa da Umman Nabila ya rungume ta tare da sakin wani kuka tamkar ƙaramin yaro. Murna haɗe da farin ciki suka kama Umman Nabila. Sai da suka nutsu suka zauna duban suna duban duban. Alhaji Muhammad ya dubi ƙanwar tasa ya ce, tun da na ga wannan yaron, ya nuna Anwar, na san jini na ne duk inda yake, ashe ɗanki ne, lallai Allah mai yanda ya so. Dole In dai ka ga jininka sai ka ji a jikinka. Murmushi Umma Nabila ta yi sannan ta ce, Anwar ɗana ne, amma ba ni ba ce na haife sa ba. Sai dai tun da Allah ya sa idanuna suka buɗu na yi tozali da shi, ni ma na ji a jikina jini na ne. Mamaki ne ya cika Alhaji Muhammad cikin ransa, ya fara tunani. To wannan yaron ɗan waye? Haka ya kama da su sosai. Iya sanin sai ya san su biyu mahaifansa suka haifa, daga shi sai ƙanwarsa Bilkisu, wato Umman Nabila. Duban Umman Nabila ya sannan ya ce, wai dama ke ce aka yi wa aikin ido? Murmushi ta sannan ta ce, ni ce yaya, amma yanzu alhamdulillah ina ganin komai tamkar yadda nake gani. Tamkar yadda nake gani, kuma wannan yaron shine ya biya aka yi min aiki. Sosai Alhaji Mahmud ya ji daɗi da abin da Anwar ɗin ya yi wa ‘'yar uwar tasa. Wayar Anwar ce ta shiga wuri. Ɗaga yana faɗin, kun ƙaraso asibitin kenan? Ko me aka ce masa daga ɗaya ɓangaren? Ya kuma cewa, bar na fito na shigo da ke cikin ɗakin. Duban su Nabila ya ce, ina zuwa, Hajiya ta ce ta zo. Mamashi Umma Nabila ta tana faɗin, je ka shigo da ita don ina son in ganta ni ma. Fita Anwar ya yana dariya, Junaid kuwa tuni ya fara jan haushin Anwar. Don tabbas ko ba a faɗa ba ka san soyayya da ke da Nabila. Jiya yana kishin Nabila. Da sauri ya dubi daɗin nasa ya ce, Daddy, ga Nabila wacce nake so. Daddy, ashe soyayya da nake yi mata baban ba jini na ce ita. Ya juya ya dubi momi sai ya ce, Momi, kin ga irin abin da nake jiya miki ko? Ashe Nabila jinin mu ce. Kika dinga yi musu wulaƙanci akan wasu bare. Sun koyar da kai momi ta ba tare da ta ce komai ba. Junaid ya ƙarasa kusa da Umman Nabila ya ce, Umma na, duk sanda zan kalle ki sai na ji tamkar daddy na nake kallo. Ko yaushe in ina tare da ku wallahi ji nake ina ƙara ƙaunar ku a raina. Ashe ku ɗin jini na ne. Dan Allah Umma ki gaya Nabila ina son ta saboda son da nake mata. Shine yasa har na zo garin nan jinya. Murmushi Umma tai tana duban sa ta ce, Junaid, wannan ba zance na ba ne, ku je ku yi magana da ƙanwarka don kun fi kusa. Murmushi Dariya yana duban Junaid zai yi magana. Daidai lokacin Anwar ya buɗe ƙofa tare da sallama. Bayansa kuma Hajiya Amina ce, wato hajiyarsa. Tana shigowa da murmushi ɗauke a fuskanta. Suka yi ido biyu da Alhaji Mahmud. Tsayawa ta cak tana duban sa. Shi ma tuni ya miƙe yana faɗin, Hajiya Amina, ke ce dama? Bakinsa ya fara yawa ya ƙasa karasa maganar da zai yi. Kowa da ke cikin ɗakin kallon kallon suka soma. An fi minti 5 a haka kafin Hajiya Anwar ta juya da sauri ta fice. Da gudu Alhaji Muhammad da Anwar suka rufa mata baya suna kiranta. An gama bincike akan gawar Hajiya Dubai, inda aka tabbatar da mutuwar Allah ta yi lokacin aka saki Hajiya Sara, wacce idan ta ya samu matsala saboda dukan da ta ci. Ko da aka sako ta ta fito da ƙyar take gane hanya har ta iso bakin titi. A daidai lokacin Alhaji Gali shi da Jidda suka taho a motar su. Ba su kula da ita ba sai ji suka yi ana ihu sun bige ta. Da sauri suka yi fakin suka fito da gudu don ganin wace ce ya buge. Tuni ya ɗauke ta suka saka ta a mota ya wuce asibiti da ita ɓangaren emergency. Tuni Anwar ya sha gaban hajiyarsa yana faɗin, "Please hajiya ta, ina za ki je? Ki tsaya mana ki mana bayanin waye wannan ɗin." Hawaye sai zuba yake a idonta, ta kalli Anwar ta ce, "Ka tambaye shi waye shi, zai faɗa maka ko waye." Alhaji Mahmud lokacin ya ƙara sai dubi hajiyar Anwar ya ce, "Don Allah kar ki min haka, ki dawo mu yi magana." Wani mugun kallo ta masa ta juya za ta fita daga gurin. Da sauri Umma Nabila da ta taso ta biyo su ita da su Jinar ta sha gaban Hajiya ta ce, "Don Allah ki dawo, komai ya miki ki zo a yi magana, kar ki mana haka." Anwar ya dubi Umma Nabila ya ce, "Umma, me yasa kika fito? Kin san fa baki gama warkewa ba, kar su yi faɗa." Sai sannan suka tuna dukkan su. Hajiya ta dubi Umma Nabila ta ce, "Ki koma, kar su yi magana. Ai na ga aikin naki ya kan tabbatar da an yi nasara, ina muku fatan alkhairi." Juyawa ta yi da sauri za ta fice. Alhaji Mahmud ya sha gabanta yana zuba gwiwarsa a ƙasa yana faɗin, "Ina son kafin ki tafi, don Allah ki tsaya ki faɗa min Waye wannan yaron, please? Wasu hawaye ne suka ƙara zubowa idon Hajiya Anwar, sannan ta ce, to masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.